Kana danganta ni da addini, har kana cewa na kwashe kayana a gaban annabi. Shi annabi ya gaya maka na kwashe kayana a gaban shi? Ina musulmi mai sallah.
Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, sabon rikici ya sake ɓallewa a masana'antar Kannywood a kan sabuwar waƙar da Soja Boy ya saki, wannan waƙar batsan. Kamar yadda a yanzu haka Ali Artwork wato Maɗagwal ya fito ya yi tsokaci a kai, inda ya bayyana cewa duk wani musulmi mai kishin addinin musulunci ya kamata ya je ya yi unfollowing ɗin Soja Boy ɗin. A yanzu haka shi kuma Soja Boy ya fito ya mai da wani zazzafan martani ga Ali Artwork ɗin, kamar yadda za mu saka maka cikakken bidiyon ka kalla. Kamar yadda mutane da yawa sun fito suna ƙorafi akan wannan waƙar batsan da Soja Boy zai saki ta bidiyon ta. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, babbar magana, sabon rikici ya kunno kai a masana'antar Kannywood dangane da wannan sabuwar waƙar da Soja Boy zai saki, wacce a yanzu haka waƙar ta jawo cece-kuce. Haka zalika waƙar ya fara sakin shot ɗin bidiyonsa a shafinsa na Instagram, kamar yadda a yanzu haka Ali Artwork ya fito ya yi Allah wadai da wannan lamari. Haka zalika ya bayyana cewa duk wani musulmi wanda yake kishin addinin musulunci ya kamata ya je ya yi unfollowing ɗin Soja Boy ɗin. Shi kuma a yanzu haka Soja Boy ya fito ya mai da martani ga Ali Artwork ɗin. Ga cikakken bidiyon ka kalla domin ka ji yadda ya bayyana wasu al'amura a kan lamarin waƙar tasa da kuma yadda ya kace-kace da Ali Artwork ɗin ya ja mai kunne. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon ka kalla.
Assalamu alaikum warahmatullahi, ni ne dai naku Usman aka Sokotawan Shehu aka Soldiers Nation. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Jama'a, ina son yi amfani da wannan daman in bawa mutane waɗanda suke kusa da ni haƙuri, waɗanda na san za a dinga kiran ku ana gaya muku a ce, "A ku da kuke abokanansa, me yasa ba za ku yi masa magana ba?" Da Allah waɗannan mutane ina ba ku haƙuri, saboda na san za a dame ku da wannan. Ku yi haƙuri. Mafi yawancin ni inda na samu matsala, mafi yawancin waɗanda suke tare da ni, waɗanda suke da kusanci da ni sosai, regular people ne, ba masu harkan fim ba ne ko waƙa, so ba lalle ba ne ku fahimta. Kuma ko da waɗanda suke harkan fim ɗin da waƙa inda na arewa ne, akwai wasu kaɗan daga ciki sun fahimci me nake, wasu kuma ba su fahimci me nake yi ba. To shi dama ita rayuwa, duk abin da aka ce sabon abu ne ya shigo guri, dama sai an sha gwagwarmaya. To ni na ɗauka zan sha wannan gwagwarmayan. Ku da ake damun ku da wannan magana, ku yi haƙuri, na mai ba ku haƙuri. Allah ya wuce zuciyanku. Amma fa ba wai dinawa zan yi ba. Harka ce na ɗauko ta harkan entertainment irin wanda na ji zan iya yi, kuma zan ci gaba da yi. Wanda ke so ya kalla, wanda baya so ya bari. That is just by the way. Na fito ne in yi magana akan wannan ƙaramin ɗan iskan ɗan renin hankalin nan. Wannan ƙaramin yaron. Ni ban ma san ta ya zan kwatanta shi ba. Waye sunanka ne? Maɗagwal kake ko waye ne? Al'atwork. Ka kiyaye ni. Al'atwork. Ka kiyaye ni. Ni ba mate ɗinka ba ne ko ta ko ina. Ni ba mate ɗinka ba ne. A harkan fim, abin da ya maka tasiri a rayuwa da kai suna da shi, editing. Ni producer ne. A lokacin da kake gajin editing, kai ka gama a baka 30,000, 40,000, tun a lokacin nake sa miliyan 1.5 zuwa miliyan 2 in yi fim. Na farko kenan. Na biyu, shekara na 8 ina aikin sojan ƙasar Land Army. Shekara na 4 zuwa 5 ina aikin sojan sama, Air Force. Na fi ka iya iskanci. Na fi ka. Duk wata hanya da ake bi a zamo ɗan iska, na bi ta, amma ba zan ɗan iska ba.
Iyakacin da mutum ya kira dan iska ɗaya ne harkar nan da nake ta waƙa. Amma bacin shi baka isa mu zauna da kai baka ce ka san Usman dan iska ne, ƙarya ne. Babu mutum ƙwaya ɗaya da za ku yi magana da shi ce maka ai Usman dan iska ne, ba wannan mutumin. Sai dai maybe harkar da ɗauko ta waƙa yanzu za a kalla a ce ni dan iska ne, ba komai. Shi yasa na bar comment section a buɗe, duk wanda zai je ya zagi ya je yayi. Amma ka fito a dasa maka kamera, ka ɗauko wannan kameran kana zagi na, wallahi zan yi maganin ka. Wallahi zan yi maganin ka. Ba na faɗa sai da gaskiya. Na fi ka gaskiya, na fi ka rufin asiri, na fi ka alfarma a ƙasan nan. Duk inda ka bincika babu mutum ƙwaya ɗaya da zai ga maka ce maka Usman suna da wata matsala da shi, ko kuma Usman ya mai rashin mutunci, ko kuma Usman bai da kunya, ko kuma Usman a'a. Sai dai a ce maka Usman ya fito da wasu harkan sababbin waƙoƙi da yake yanzu waɗanda suka saɓawa a al'ada ta Malam Bahaushe. Saboda da waƙar da kuke gani daidai da wadda kuke gani ba daidai ba, duka addinin musulunci ba daidai ba ne. Babu malami da zai zo maka da wata magana, aya ko hadisi ya halartar maka da waƙa ko fim. In kuma akwai, ba kasida ba fa, ba kuma ijma'i ba, a'a, aya ko hadisi akan tafarkin su ake tafiya a tsari na addinin musulunci. Aya ko hadisi ƙwaya ɗaya da za ta halatta mun kowace irin waƙa ko kowane irin fim ya fito. Saboda haka da nawa waƙan da naku waƙan da kuke gani daidai ne, duk ba daidai ba ne. So mu aje su gefe nan gurin, gabaki ɗayan mu ba daidai muke ba. Ina magana ne akan Ali Artwork. Naga ka kira, ka ɗauko a kamera ka dasa, ana ma magana dan rena hankali, dan neman followers. Kai ka fito da rishin ji ka kira sunana, kana danganta ni da addini, har kana cewa na kwashe kayana a gaban annabi. Shi annabi ya gaya maka na kwashe kayana a gaban shi? Ina musulmi mai sallah, ina musulmi wanda ya da Allah da tsari na addinin musulunci. Ba za ka cika cikakken musulmi ba, dole sai ka yarda da annabi kuma ka so shi. Duk bala'in mutum ba a fitar da shi daga addini, saboda addinin ba naka ba ne, addini na kowa ne. Duk wanda ya ci yarda da addinin musulunci kuma ya imani, to addini nashi ne. Sai ku zo kuna ta wani ƙarya, kuna kawo annabi kuna sawa a baki, wanda a tsakani da Allah babu soyayya tashi a zuciya. Wallahi ba ku da. Wallahi in akwai soyayya annabi a zuciya, bai kamata kuna haɗa annabi, kuna kawo annabi a gurin magana ta badala ba.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken bidiyon, na san cewa ka ji yadda Soja Boy ya fito ya kaca-kaca da Ali Artwork da kuma yadda ya fito ya mai da martani akan maganganun da ake akan wannan waƙar tasa da zai saki, domin kuwa shi ya bayyana cewa hakan da yake shi ne daidai. Mutane da yawa a yanzu haka ba sa goyon bayansa akan wannan bidiyon da zai saki, wasu kuma da yawa Allah Allah suke ma ya saki wannan waƙar, sakamakon yadda wasu da yawa suke ta maganganu akan haka. Mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu, domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu akan wannan waƙar da Soja Boy zai saki. A yanzu haka wa kake gani yake da gaskiya a cikin wannan lamarin, Ali Artwork ko kuma Soja Boy? Domin ya bayyana cewa duka abin da suke ɗaya ne, idan za ka sha giya ka sha giya mai yawa. A yanzu haka mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon domin jin ta bakinka a kan wannan rahoton. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.